Yana buƙatar mutum da zai ce maka wane abin da kai ba daidai ba ne. Saboda wanda ya ce maka ba daidai ba ne, tuna maka yayi ka koma ka gyara kafin ka gamu da Ubangiji. Kuma wannan gyaran shine alkhairi, wannan gyaran shine ɗaukaka, wannan gyaran shine sakamako. Dukkaninmu nan muna tare da mutane da ake cewa fadawa, waɗanda za su zo su nemi su hana ka sauraron gaskiya. Kullum muna addu'a Allah ya raba mu da shaidanin fadawa. Kuma gwamna, Allah ya raba ka da shaidanin fadawa, ni ma Allah ya raba ni, malamai Allah ya raba duk wani shaidanin bafade. Allah ya raba mu. Dukkanin shaidani wanda zai ɗauko magana, wanda zai haɗa wuta, wanda zai kau da mutum daga abin daidai, Allah ya raba mu da su. Allah ya mana maganin su. Allah ya mana maganin su. Allah ya haɗa ka, ya haɗa ni da masu ba da shawara na gari. Allah ya ba mu ikon sauraron maganar Allah, mu aiki da abin da ke akwai. Wallahi idan Allah ya taimake ka, ka yi aiki da kyau, da mu al'umma Kano mu muka ji daɗi. Idan an samu akasin haka, mu muka sha wahala. Saboda haka ka samu girma, abin da ake so yanzu shine a ɗauki wannan sunna da ta manzon Allah da Allah ya rubuta a Qur'ani, ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. A tausaya wa al'umma, a sanyaya musu zuciyarsu, a buɗe zuciya, a yi afuwa, a yafe. Shi ne girma. Abin da aka yi maka yafe. Haka aka sha kuma muna ciki da ƴan uwa ne da bayi, ka ga sarauta na fada nan, ni kaɗai na samu da nake da su. Ni kaɗai na samu da nake da su. Amma shugabanci haka za ka ɗauka. Kuma idan waɗanda ma kake gani sun ɓata maka, ka bi su da alkhairi, in Allah ya maka wannan rabon, sai ka ga wanda yake cewa baya son ka yau ya zama masoyi. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa la tastawil hasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa dhu hazzin azim. Mummuna da kyakkyawa ba sa zama daidai. Wani ya yi maka mara kyau, kai ka rama masa da mai kyau, sai ka ga mutumin da yake tsakaninka da shi akwai ƙiyayya, sai ya zama shi ne masoyinka mai taimakonka. Amma wannan babu wanda yake samu sai wanda ya yi haƙuri ya daure. Kuma babu mai samu sai wanda Allah ya nufa da rabo. Daga in ka ga an ɓata maka, ka zo ka kyautata, An ɓata maka ka kyautata, to alamar rabo ne daga wajen Ubangiji. Saboda haka mune maka addu'a, mune wa kuma dukkanin shugabanni addu'a, muna roƙon al'umma kuma a ci gaba da addu'a ga shugabanni gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya shirye mu gaba ɗaya. Kuma ni ɗin nan da nake magana duk na fi ku zunubi, ba cewa ne na fi kowa ba, na fi ku laifi. Amma abin da yake wajibi a faɗa, kuma mu ci gaba da faɗa wa juna, mu faɗa wa al'umma, mu shiri al'umma, mu gyara al'umma. Mu fatan Allah Ubangiji ya sa shugabancinmu ya zama alkhairi da rahama ga al'umma, ya zama za a rubuta a ce gara da aka yi, ya ba mu ikon yadda da abin da Allah ya yi, ya ba mu ikon ci gaba da ginawa akan abin da muka yi na alkhairi, kuma gyara akan abin da aka yi na kuskure. Kuma ya raba mu da shaidan, ya raba mu da iblisai, ya raba mu da jahilai, ya raba mu da wawaye, saboda aikinsu gabaki ɗaya babu alkhairi a ciki. Al'umma a ci gaba da zama lafiya, a zauna lafiya. Ra'ayi ana da shi, kowa yana da ra'ayinsa, kowa yana da wanda yake so, amma daga ran da aka ce, jama'a ku tuna, juyin mulki ake yi na soja, ko ba haka ba? Juyin mulki ake yi na soja. Idan sun yi juyin mulki su karɓi mulki su ce ni ne shugaban ƙasa, ni ne gwamna, tsarin mulkin ma mun ajiye shi, wa ya taɓa cewa bai yarda ba? Tilas ka bi. Saboda haka zancen ra'ayin wani ba shi ba ne. Wanda Allah ya ce shi ne shugaba, akwai haƙƙi, in dai yana nan akan kujerar shugaban nan, akwai haƙƙi da dole a bashi. Kuma tilas a ba su wannan haƙƙi. A kare martabarsu, a yi musu addu'a ta alkhairi. Saboda haka addu'o'in da za mu ci gaba da yi akai-akai, kuma kullum za a ci gaba da sauka, kullum za a ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kare wa al'ummar mu addininta da rayuwarta.